Daban na rayuwa, waɗansu waɗanda suka yi a America, wanda suka yi a Turai, wanda suka yi a Asia, yanzu muna da record na mutum 2,515. Waɗanda suka yi pilot dama kowa ya sani wannan guda 100. Wanda suke 'yan marine su 25. Waɗanda suka yi likita a India su 100. Waɗanda suka yi likita a Cyprus su 51. Waɗanda suka yi likita a Sudan su 101. Waɗanda suka yi digiri a nursing, wanda da yawa daga cikin suna cikin wannan da za mu tura su yi digiri na biyu, mutum 101. Wanda suka yi nursing, ok, wannan su ne wanda suka yi digiri na medicine mutum 101. Wanda suka yi BSc nursing a Egypt mutum 200. Wanda suka yi BSc a computer a Uganda 379. Sannan sai wanda suka yi BSc computer IT a wanda suka yi certificate na Chinese language mutum 100. Yanzu total nan da suka yi suka sa mutum 3,891. Wanda suka yi a gida, wanda aka tura su makarantun kuɗi, Apti ta Yola mutum 25. Bells University wacce take wata 277. Wanda suka yi Christian University mutum 200. Wanda suka yi Igbinedion University a Edo 245. Wanda suka yi Alkalam 412. Wanda suka yi Air Traffic Control a Zaria 25. Wannan dai total wannan program din muna da mutum 5,118. To wannan mu a gurinmu su ne wanda fa muke cewa taurari. Waɗannan su ne muke sa rai yayin da muke, in ji wani stepping aside, muke ɗan gusawa kaɗan, su ne za su zo su ɗauki wannan guraren. Wannan sai mu gode wa Allah, kuma sai mu gode wa al'umma, domin in kana abu ma mutane su goyi bayanka, musamman iyaye na yara mata, musamman maza waɗanda suke da mata wanda suke ƙyale su tafi karatu. Saboda babban abin jin daɗi shine, babban abin alfahari shine mata su sami ilimi. Saboda kana ilimantar da su, to shikenan komai yayi kyau. Shi yasa yanzu na buɗe nasu school yanzu a Kwankwaso. Na ce mata ne gabaki ɗaya, ita ce ta fari a Northern Najeriya ma gabaki ɗaya arewa wannan aka buɗe ta private nursing and midwifery. Saboda na riga na gane mata idan aka taimaka suka samu ilimi. Kuma wannan makaranta za mu shigo da tsare-tsare da yawa. Har yanzu a ƙauyukanmu babu inda muke da su irin unguwar zoma ɗin nan wacce take ta zamani. Da yawa daga ciki irin tun waɗanda suka karɓe mu shekara babu masu yawa, har yanzu su ne suke. Dole sai an canja, dole sai an inganta. Allah ya kawo mu zamani, kayan ilimin nan gashi nan ko ina, kayan aiki gashi nan ko ina, amma saboda rashin kulan shugabanni mutane suna ta fama da wahala. Wata tana nan tana ta kakari yanzu yayin da muke maganan nan a ƙauyenmu da sauran ƙauyuka da garuruwa da suke wannan jiha a halin yanzu, ko ba ta da kuɗin za ta je asibiti, ko ma babu asibitin kwata-kwata ma ba za ta iya ma tafiya ma kai ta ma asibitin matsala ne. Duka irin wannan muke so cikin yarda Allah mu ga an sassauta mutane. Duniya fa ta ci gaba da aiki. Mu muna nan har yanzu muna maganar abinci, har yanzu muna maganar ruwan sha a famfo babu. Yau da na shiga cikin garin nan, da jiya da na shiga da shekaran jiya, ka je ka ga gidaje sai borehole ne kawai ke aiki a garin nan. Kuma abin takaici, da yawa daga cikin wannan borehole ɗin, in banda ma zamani ya zo yana da zurfi, za a ga gaban ɗaki can bai kai mita 10 ba ga wajen da ake ɗiban ruwa. A cikin birni ba a son borehole, saboda abubuwa ne mutane suke tare a guri ɗaya, abubuwa da yawa waɗanda suke ba a so su zo su haɗu da ruwan sha. To amma bayan da mutane za su yi wani abu ma kana jin ma wari a cikin ruwan, sai ka gwanda ce gara ka mutu warin ya kashe ka da ƙishirwa ta kashe ka. Da yawa a halin da ake ciki yanzu ga matatun ruwan. Tuni muka hango cewar muna da matsalar wutar lantarki, muka zo muka gama komai da komai, Challawa da Tiga Dam, A kawo wutar da za a zo muka biyar kuɗi cash dala miliyan 43 a account a su ƙarasa aikin nan. Aikin nan saboda mugunta yana nan har yanzu inda muka tafi muka bashi ba wani abin da aka yi. Kuɗin ko suna nan ko kuma su ma an sa su aljihu ba mu san abin da ake a ciki ba da yake dala ce. Duk irin wannan abubuwa ne wanda suke abin takaici wanda dole sai shugabanni sun kare. To waɗannan yaran abin da za su koyo ɗaya daga ciki shine babu wani shashashen gwamna da zai sake zuwa Kano wa'annan yaran suna nan da iliminsu da gogewarsu kuma a zura musu ido ana kallon su. Kuma su zo shugaba ya zo ya rinƙa yin rashin kunya gangariya da rana kowa yana gani. Wanda ya kamata in an faɗi dala a gabansa ya tashi ya bagu, shi ne ke zo yara sun dawo daga wasa ya rinƙa raba musu dala. Ba kuɗinmu ba ne, kuma suna da illa kai a gurinka. Mutanen da za su zo shikenan ana kallon su suna yanka fulotai a kan makabarta, suna yanka fulotai a kan maganar wannan katanga ta gari ganuwa. Mutane suna zuwa masallatai suna ta raba, suna ana ta gine-gine ana sayarwa. Filin wasa na yara ana ta sayarwa. Kududdufi ma bai gagara ba yana na a Court Road. Ko jiya sai da na bi ta gurin, in ka ga hararar da ni ya ɗauka ma zai ruguje da kansa da na harare shi. Irin wannan abubuwa duk fatali za a yi da su a zuwa gyara Kano ta yi kyau. Wannan gurin duk wanda aka ba fulota a wannan bai san haɗari ba, mu mun san haɗari. Yanzu wannan sharar da take wannan guri, ruwan da yake mai zurfi, ni da nake injiniyan ruwa na san illar da ruwa zai haɗu da wannan shara da aka yi ta zubawa. Kuma ruwa zai tafi daga nan har fiye da inda kake zato, sai dai ka je inda kake ɗiba a bohol ɗinka ruwan irin wannan ƙazanta ta zo ta shiga ciki. Kuma akwai gas da muke cewa methane, irin shi ne cooking gas wannan da muke ake saya ake sawa. Wannan sharan ka tara ta ka rufe ta, wannan gas ɗin ne zai taru. Yanzu da yawa a lantarki wannan methane ɗin ma da shi ake, ko garken shanu, kana da shanu da yawa duk za ka yi wannan methane ɗin a yi kuma ka yi lantarki da ita. Yan tana nan dama taruwa take a ciki, yana riɓewa takin da sauransu, wannan gas ɗin tana taruwa. Kai ka zo ka buga masa kankara ka rufe shi gabaki ɗaya. Idan ya gama taruwa ya gama ƙarfi, ba mamaki wata sai dai ka ji wani gurin ya yi bindiga. Duk wannan abubuwa ne mutane babu ruwan su, abin da suke so kawai ka ba su kuɗi. Ni ba malami ba ne, amma da yawa sai yin tunanin wannan mutane su wai ba sa tunanin ba a tafiya da kuɗi lahira ne. Duk abin da za ka yi fa a nan fa za ka je ka bar. Ko kana tafiya da jaka lahira?
Wane mutum?
Ba a tafiya da su. Gara ma abin da kake da shi ka yi alheri. Kullum muna gaya mutane alherin nan kullum kana so kai testing ɗin kanka gama mutumin kirki ne. Yanzu kaga wannan aikin da muka yi ba ƙarami ba ne ko? In kana so kai testing, ka yi wani abu a irin ƙarfinka babba, ka je ɗaki ka kwanta ka gani, in ka yi farin ciki to mutumin kirki ne kai. Amma kana yin baƙin ciki kana cewa gara da baka yi ba, da ka sani da baka yi ba, kuɗinka kaza waye kaza waye kaza. To ka san dama kai duk wani tsari na alheri baka cikinsa.
Amma injiniya, waccan magana da ka yi, musamman sukul, nursing school ɗin can da ka yi magana cewa kana nan kana ƙoƙarin samar da ita. Suna fa magana cewa wannan makaranta fa kawai zuwa kai kai kasuwancinka, ba wai makaranta ce da ka ƙirƙiro ta don kai sadaka wa al'ummar jihar Kano ba.
Wannan ma abin da suke faɗa kenan, siyasa ce. 242 siyasa ce. Don Allah don Annabi kowa yi wannan siyasa. Ina roƙon su da masu son Kwankwaso ko Kwankwasiyya da waɗanda ba sa son mu, su yi wa Allah su yi wa Annabi su yi irin wannan siyasa. Wannan foundation ce ta yi. Ita ma wannan makaranta a foundation ce. Abin da kawai za mu yi shi ne saboda ana magana abin da bature ke cewa sustainability. Ko ina nan ko bana nan kan makarantar nan ta mutu. Saboda haka abin da zai riƙe makarantar nan dama ba an yi ta ne don wai a tara kuɗi a ci riba ba. An yi ta ne domin a taimaka wa mutane. Kuma da kwai hanya, na fi su sanin hanyar da za a je a zuba kuɗi, in kuɗi ake nema a nema ta wata hanya. Ai muna da mun sani. Duk mutumin da kaga yana harkar ilimi a matsayinsa na business, wannan mutumin kirki ne. Duk wanda kaga ya ɗauki harkar noma yana yi, wannan mutumin kirki ne. Amma wanda kake 419 ko kake samun kuɗin banza ko kake waye, in an ce da kai zo ka je kai noma, gara ka tafi da wanau ka sayi hatsi kawai ka buhuna na shekara ka ajiye a gidanka. Ba za su yi ba.
Haka wannan harkar ilimin ai kishi ne, ai sanin ya kamata ne. In kowa haka yake yi, yanzu mamaki nake, arewa ita ce ta faɗi. Me mutane suke yi da? Ai akwai 'yan kasuwar su nemi kuɗin mana su mata nan.
To amma injiniya, baka ganin kamar batutuwan da suke da cewa ita kanta wannan gidauniya kamar wani ƙoƙarin fakewa da guzuma ne a harbi karsana, musamman idan aka duba buƙatun siyasar da suke gaba na shekarar 2023?
Ai shi nake gaya maka, kowa da zai yi irin wannan siyasar, ni da na yi murna. Kowa abin da kake da shi da abin da za ka iya samowa, ka zo ka shirya ka yi abin da za ka taimaki al'umma. Ai maganar shi ne wannan yara taimakon su za a yi aka yi koko ba taimakon su a ita ce maganar. In haka ake yin siyasa, ko haka ake yin kasuwanci, ko haka ake yin malantaka, ko haka ake yin jarida, ai da yanzu ba haka muke ba. Akwai mutane wanda suke da dama, wasu mata fita a damar, wanda ko suke da shi a aljihunsu ko kuma iri na masu hanya. Za ka je gurin wane kawo kaza, kai wane kawo kaza, kai wane kawo kaza, a haɗa. Da yawa daga ciki waɗanda suka taimaka ɗin nan masu hankali sun san yaran nan sun dawo su ma a kamfanin su za su yi aiki. Wasu accountants ne, wasu economists ne, wasu gasu kaza, wanda za waɗansu administrator ne, business administration. Ka kafa kamfani kana neman irin wannan gogaggun yara, a ina za ka samu? In baka yi naka ba sai dai ka je wani sashi na Najeriya ka je ka ɗauko. Kai naka yana nan a gida, ka je kana ta ƙara wa waɗansu ƙarfi, kai kana nan kana fama da Boko Haram, kana fama da bandit suna sace mutane suna zuwa suna yanka. Irin wannan abubuwa ne wanda suke ya kamata a zo a haɗa kai. In za ka yi siyasa kai ta ci gaba, in za ka yi kasuwanci kai na ci gaba, in za ka yi sarauta kai ta ci gaba, ko aikin gwamnati. Irin wannan abubuwa ne muke jawo hankalin, kamar na gaya ma samfur ne. Kuma na fatan duk wanda zai yi ya yi ya gayyace ni in Allah ya yarda akan wannan dai, ko Fir'auna ne ya zo yake irin wannan sai na je gun, sai na je na sa albarka a gurin, domin na san wannan abin da ya ɗauko ya saki layin wancan na banza ya so mu shiga aikin alheri. Saboda haka mu abin da muke so shine mutane su yarda da cewar ni ɗin nan mutum ne, ni ɗin nan wata dama na samu, kuma na san hanyar da na samu na zo wannan matsayin. Saboda haka ka duba baya ka buɗe wa al'umma su ma su zo su zama kai. Wannan shi ne fa duk maganar nan da ake ce. Ba ai wani abu ake ba, kuma mutane ɗan hassada da ƙiyayya, wani gani ke fa wani ya kuɗi shi an kwashe kuɗinsa. Ba haka ba ne. Wani gani yake yi in ka samu wani mukami shi nasa mukamin an ƙwace. Abin da shugabanni ba su sani ba shine iyakacin darajar mutanenka, iyakacin tudunka. Yanzu ka dubi shugabanni waɗansu ma kamar kansu ya mutu. Yanzu ka ɗauki shugaban Amurka, da an ce gashi nan ya zo, duk wani shugaban ƙasa sai ya yi ladab. Ba wai don shi kansa ba, saboda ƙasar da yake wa jagoranci mutane ne masu tudu. Amma ka dukurkushe mutanenka suka zama da su 'yan wada, kana fita kai ma baka fi su tsawo ba, ba wanda zai saurare ka. Ƙasarka tana fama da yunwa, ko jiha tana fama da yunwa, tana fama da fatara, tana da wani abu, kana tafiya duk zagin ka ake yi. Wancan sha-sha-sha ka ga ne ba ƙasar ba jiharsa. Gwamnan Kano kamata a yi duk inda ya shiga a buɗe masa guri ya wuce. Amma yanzu kana ganin kujera su da suka fara ma 2015, ai kujera ce, ai gwamnati ce. Su ba su san magana ba haka take ba. Kujera kujera ce, amma mutumin da ke kan kujerar ya ma fi kujerar muhimmanci. Idan shiɓa ne kai shirme, ka je ka hau babbar kujera, dariya za a taimaka. Ya kaba ka yar kankanuwa an baka katon takalmi ka sa, sai ga kamar ka sa buci a cikin takalmi. Duk waɗannan abubuwa ne wanda ba su sani ba. Waɗansu gani suke kafin shekara ɗaya shekara biyu da gwamnati, dukkaninmu nan sun riga sun kai mu sun je sun rufe. Kuma ganin ba haka take ba. Dimokuraɗiyya akwai inda ta fara, duk tsiyarka kowanne mukami kake da shi akwai inda ka je ka tsaya. Waɗansu gani suke babu iyaka ko ta ina, babu gurin da aka faro, babu gurin da aka je aka tsaya. Wani gani ke babu shekara 4 ba za ta yi ba. Nan shekara 4 ba za ta yi ba, gani suke har abada shekara 4 ba za ta yi ba. Sun manta yanzu wannan ma da aka zaɓe su shekara 4 ta wuce, sun shigo ɓangaren shi wata shekara 4 ta haramun. Duk ba su sani ba, sun shagala. Yanzu na nan suna ta yaƙi sai sun yi shekara 4. Duk abin da za su yi, duk wanda za su buge, duk wanda za su saya, Duk kuɗin jama'a da za a kwashe na ruwa, na wuta, na hanya da waye, duk sai sun ɗiba sun ba sun wuce. Suna ta yaƙin su tabbata a kai. Tabbata shekara 4? Ka ci watanni ma a ciki? In an baka shekara 4 to kai ka mu gani sai me kuma? Ba za ta wuce ba? Kuma jama'a Kano suna nan? Kuma wannan shekara 4 ba ta sa soyayya ba? Kuma laifi ne ma kawai ka kawo jinkiri? Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata masu hankali su tsaya su duba shi. Komai da yake faruwa na alheri da saɓanin alheri dukkaninsu darasi ne. Wa'annan yara so muke su je su koyo darasi, su dawo mana su zo su gaya mana cewar ma'aikata kaza mu za mu kafa wannan kaza, ma'aikata kaza za mu yi kaza, jami'a kaza mun je ga irin research da za a yi da yadda za a koya wa yara, su ma a nan su zo su zama mutane na kirki, su zo su zama mutane wanda za su riƙe. Har yanzu ƙasar nan akwai dama babu iyaka a cikinta. Har yanzu ƙasar nan a ra'ayina da duk wani mai hankali ya san babu dalilin da wani zai ji yunwa, ba wani dalilin da ba za ka je asibiti ba ka da lafiya, babu wani dalilin da wani ɗanka ba za ka je ka saka shi a makaranta ba. Kuma mun ba da samfur, ka je ma ma'aikatar ilimi, babu wani yaro da yake da jami'a ilimi na jami'a da mu kai shi makaranta. Nema ma muke yi a kai shi tafi je karatu. Sakandare mun buɗe su, mun baza su. Yaranmu da suka fara da muka fara tura 501 da suka dawo, kowa ba da mu ba shi aiki ba, domin dama duk mun yi tanajin su. Babu dalilin da zaka zo kai gwamnati, dama burin shine a sa ka aiki, in ma zaka tafi wani guri kana koyarwa a guri kaza, zaka samu wata dama zaka tafi wani guri kaza, shikenan ka tashi daga inda kake aiki ka tafi wajen wani aiki, a maimakon ka taho daga ƙauyen ku baka ma san ma ana yin ba ma balantana ma ka nema. Dukkanin wannan abubuwa ne wanda ya kamata shugabanni kamata ya ce suna kirkiro abubuwa, suna kawo tsari, ka fito da wani abu daga wani abu da babu komai. Yau na zaga na je biranen nan Kwankwasiya, Amana da sauran gurare, suna nan inda muka tafi muka ba su, sai suna da aka canja musu. Kai ka san sunan da aka sa Kwankwasiya City? Waye ma san ma sunan da aka sa musu? Kwankwasiya Kwankwasiya City ne, Amana Amana, Bandirawo Bandirawo, ba wanda ya san wani suna banda su da suka sa. Ko su suna hira ƙarshen da ba za su iya tuna abin da suka sa gurin ba. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ka tambaya aka yi wannan shekara 4. Ka je ka gani.
Amma suka ce gara a sa sunan wasu mutane masu muhimmanci da suka hidimta wa Kano.
Su suka yi? Su suka yi? Ai duk magana ce ta goge wannan Kwankwasiya din. Saboda mai Kwankwasa zai guri ya sa masa Bandirawo, saboda mai zai ya sa masa Kwankwasiya ko ya sa masa Amana? Bayan kai kana da dama ka je ka yi. Yanzu na can sun kashe mana Amana City. Sun je sun yi wani gidan tattabaru kubul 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 wanda sam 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 ma bai dace da wannan gurin ba, bai dace da tsari ba. Mu za ka gaya wa talaka, yi wa talaka gida, mu da muka yi wa talaka gida kyauta, ka ba da wannan gidajen kyauta mana. Local government nawa ne har garin su, har can ƙauyen su, wannan bukokin mun je mun yi musu gidaje kyauta mun bayar. Ko ɗari ba wanda ya biya. Wai kai kana magana za ka gaya wa talaka? Ka je ka ɓata mana guri abin da ake na zamani. Wa'annan yaran da muke yanzu 280 da 42, 242 za su dawo. Ba za su koma ɗan ƙauyenmu ba, zai koma ƙauyenmu ba. Irin wannan gidajen za a yi tanaji, za ka yi matanaji. In ka tura mutum sai kai matanaji, in ya dawo ina aikinsa, ina gidansa, ina motarsa, ina hanyarsa, ina kaza, ina kaza. Ba kawai za ka bai doka tura su su dawo su zo su koma su je su shiga tafarfara ba.
Kana nufin in kuka samu gwamnati duk waɗannan gidajen su za ku raba su je su zauna in sun zo aiki?
Ga gwamna na a zaune shi zai shawara. Amma ina gaya maka dai ba tsarinmu ba kenan. Yanzu wannan tsarin bari in gaya maka, wannan yadda aka yi wannan kumbulin kumbulin, mun yi tsari da Chinese. A nan ne suke so su yi Chinese City. Duk ƙasashe in ka je manya-manya za ka je ka tarar da irin waɗannan rumfuna na Chinese wanda suke zuwa su ƙera kaya su sai da kaya. Mun yi signing agreement, mun yi komai da su wanda za su zo su yi. Wanda ma ya kawo su Chinese ɗin nan aka rushe, ina mamaki ya shiga cikin gwamnati wancan da ta wuce. Irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi. Mutane sai ka gansu kansu kamar da wani ko mutum na neman gwamna ka zaci wani shege ne ya iya zai zo yi maka wani abu. Sai mutum ya zauna kaga kawai ashe shirme ne kawai. Ya rasa yadda zai rasa da zai yi abu. Amsa kowa ya gani, kai kaɗai ne baka gani ba.
To amma kowane gwamna da irin manufofin da yake zuwa da su da kuma tsare-tsare, musamman duba ga irin buƙatun talakawan da suke a wannan lokacin da yake mulka. Ba ka ganin wannan batu ne na kowa da irin lissafinsa a siyasance da kuma sha'ani na mulki?
Kowa da lissafinsa, kowa da rashin lissafinsa. Amma ina son tabbatar maka da cewa wannan abin da suke yi, duk wanda yake ɗakin nan da ma wanda yake sauraro ya san shirme ne. Wannan fili wanda ya rage mun bar shi na expansion ne na a zo an gama wannan a tafi phases, a yi birni mai girma, mai daraja, mai ƙasaita. Mun yi tituna, mun yi drainages, mun yi komai. Magana ce ta kurum a zo a ɗosa da gidaje irin na zamani. Ba za mu yi ta zama a cikin gidajen da muka fito da su da su ba. In shekara wajen 40 ko 50 an yi kundila, an yi wa, yanzu ba za ka zo ka ce za ka tafi ka je irin wannan a gurin. In ma ka yi to sai ka tafi ka je ka yi. Mu ba mu muka yi ɗan Ladi Nasidi ba. Ai muka gyara shi muka yi shi. In ka je ka ga irin wannan tsarin daban ne ke. Amma ba za ka zo ka yi birni irin na zamani kuma gini da kake ba wai yau kake ba fa. Shekara 100, shekara 1000 kake wa. Mutane fa da za su zo su gane cewar masu hankali sun zauna a wannan a duniya. Amma shi kenan sai ka zo tsari gashi an yi da kai, sanda kuma ne kana girgir kan yes, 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 kana magana ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, haka ya yi kyau. Ashe abin bai shiga zuciyarka ba.
Amma injiniya, abin da wasu suke faɗa shine, irin waɗannan gidajen da ka je kai kuma ka tsuga kuɗaɗen da watakila masu hannu da shunin ma ba kowa ne zai iya fita ya siyi gida a wannan kuɗaɗen a wannan wurin ba. Ba ka ganin kaman shi ma ya kawo matsala wajen rashin cika gurin da kuma sauya tunanin gwamnati mai ci yanzu?
Ai abin da ya kawo rashin cika guri, na farko sun ce ba za su gama gini ba, na biyunsu ba za su sa ruwa ba, na ukunsu ba za su sa wuta ba. Duk wannan shi ya kawo matsala ai. Ai da an zauna da wani gwamnan kirki ne ya karɓa, kuma da ni na zaci wa'annan za su ɗora, ni ban san abin zai zo ya zama haka ba. Inda an gyara, an yi gine-gine, an yi komai, an sa ruwa, an sa wuta, ai mutane da yawa za su je su shiga. Kuma tsawalawa a gurin mara shi ne tsawalawa take. Wannan yaran da za su je su dawo taurari, da yawa daga cikinsu da can za su, domin za su je su zauna ɗin ma duk gurare ne masu kyau, za su ga mutane suna rayuwa mai kyau. Kuma so muke su ma su yi rayuwa mai kyau. So muke ko ina a zo a yi zamananci, a samu a ci gaba. Kuma aikin gwamnati kenan, a yi tsari, a kawo abubuwa wanda suke na ci gaba. Inda za ka je ka yi, ai in ka je ƙauyenmu, a garinku ko a garin ko duk jihar nan, ai akwai guraren da ma ba su kai wannan ɗan kumbule-kumbulen ba. Amma an sa su a gurin da ya kamata. Ai komai, komai yanzu kamar ka ɗauki cokalin cin abinci ne ka je ka kai shi toilet ka sa. Ko ce da shi za ka rinka gyara toilet ɗinka. Ai kaga kana da matsala. Ko ka ɗauko burushin cikin toilet ɗin, gashi burushi abu ne mai kyau, ka ce za ka kawo shi kitchen, da shi za ka yi aiki a kitchen. Wannan shine duk tsarin da suka kawo wanda ke ba zai taimaka wa al'umma ba, baya taimaka wa al'umma. Duk wani mai hankali, ka manta da mutane waɗanda suke masu son zuciya ko kuma wanda ma ba su san menene aikin gwamna ko kuma a'a son zuciyarsu. Ka san wasu suna nan zuciyarsu ta mutu. Wani shi fa ba zai iya rayuwa ba sai da gwamna, sai da gwamnati. Gwamna ya yi ƙarya, ka san ya yi ƙarya, amma dai kana tare da shi. Gwamna ya yi zalunci, kana tare da shi. Ya sai da kayan al'umma, kana tare da shi. Ko menene, ai gwamnati ce. Irin wannan muke so mu canja, mu samu zakakuran mutane wanda za su fito su ce, gwamna, eh, ƙarya kake, ga abubuwan da mu muke son kai mana. In ba an yi haka ba, sai kowa zai ta cin karensa babu babbaka. Ya ta yin abubuwa, mutane suna kallonsa, su rasa yadda za su yi da shi. Shikenan sai shekara 4 ta yi, wani yana nan, a ai yanzu mu ba za mu yi masa magana ba saboda kaza, saboda kaza. Kowa yana dalilin da zai yi shiru.
Jagora, akwai batun kame waɗansu da ake zargin magoya bayan ka ne, wanda ake zargin cewa gwamnatin jihar Kano ta yi, musamman kamar Naziru Sarkin Waƙa, Sunusi Oscar Kokotu. Sannan akwai wani ɗaya daga cikinsu ma wanda har yanzu ba a san a ina yake ba, wato Abubakar Dadiyata. Ranka ya daɗe, me za ka ce game da wannan?
To, ka san idan kana adawa ba gwamnati a hannunka, babu mamaki abubuwa da yawa irin wannan su faru. Amma babban ma a farin ciki ma a irin wannan ɓangare an samu ci gaba. Da yawa daga cikin ku ba ku da shekarun da za ku tuno abubuwan da aka yi a jamhuriya ta fari, musamman a irin wannan jiha tamu da sauran sassa na arewa da ma Najeriya gabaki ɗaya. Lokacin da mahukunta suke zuwa suna ɗaukan mutane su a gidajensu, a kan hanya, a ci mutuncinsu. Da yawa an kaji mutanen mu yanzu a Ibadan, a Ife, a ina ne, a Ghana, a yi da yawa daga ciki azzaluman shugabanni ne suka kore su, suka bar ƙasar suka gudu.
Suke waccan ƙasa, sun yi 'ya'ya, sun yi jikoki, suna can wannan ƙasashen. Tun da aka haifi duniyan nan ake azzaluman shugabanni. Wannan abubuwa da aka kama wannan mutane da kuka faɗa, alhamdulillahi sun fito. Sai shi Dadiyata ne. Ina Dadiyata har yanzu muna ta lalube, sai dai kyautata zato ga inda suke. Jami'an tsaro har yanzu ba su sun ce su suka kama shi ba. Barayi masu karɓar kuɗi ba su ce har yanzu suka kama shi ba. Illa iyaka muna nan muna ta ƙoƙari, kuma da haɗin kanku da sauran abubuwa a midiya ana ta yin ƙoƙari. Kuma abin da shugabanni da ba su sani ba, idan ka ƙyale irin wannan abu yana faruwa a ƙasarka, kai ma wata rana sai ya zo ya shafe ka, ko kai kanka ko wani naka. Lokacin da ake ta maganar Boko Haram, da yawa shugabanni wannan lokacin ba su gane cewar abin da yake faruwa zai faru wannan ba. Chief of Defense na wancan lokacin, iyalinsa a Adamawa da aka so wani abu, jirgi sa aka ɗauko shi, aka dawo da su, aka kai su, aka bar talakawa a can. Amma da aka ƙyale abubuwan, shi da kansa waɗansu marasa mutunci suka same shi a nan a hanyar Kefi, suka je suka kashe shi a cikin motarsa. Duk kuma yana da alaƙa da irin a bar abubuwa a rinƙa yin abubuwa wanda yake da zalunci. Muna kira ga shugabanni da su rinƙa yin abin da ya kamata. Ba a tabbata a mulki. Kowanne abu da ka duba, in shugaban ƙasa ne kai, gwamna ne kai, ciyaman ne kai, ma menene, ka duba guda nawa aka yi a gurin. Kuma Allah kaɗai san nan wanda za a yi nan gaba. Kuma abin da ka shuka, tsiyar da ka shuka, in kai wasa kana fita za su ka je ka girbe ta. Saboda haka muna kira ga dukkanin wanda yake ya san wannan bidiyo sun fito. Muna gode wa Allah, amma muna jawo hankalin jami'an tsaro su daina nuna gaba da tsoro na hukuma, hukumar banza wacce take azzaluma. Su yi abin da ike ya dace. Akwai wasu suna nan ƙanana 'yan ɗamara, suna zuwa ana ba su kuɗi a government house, da su ake haɗa baki a kama wannan, a je a zagi wannan, a yi waye. Matsalar da muke samu a ƙasar nan daga lokacin da aka yi dimokuraɗiyya zuwa yanzu, bana jin an samu wani gogaggen ɗan siyasa wanda ya danki gwamnati. Gara ma Obasanjo, lokacin da aka zo lokacinmu, duk wani wanda ya shiga cikin harkokin siyasa na soja sai da aka yi maritaya. Da sauran matakai da muka ɗauka ina defense, shi sa ma har yanzu wanda mutane suke ta dukan dimokuraɗiyya har yanzu bata mutu ba. Saboda haka muke jawo hankalinsu da cewa su yi abin da ya dace. Mutane wanda suka riƙe mukamai suna nan yau ba su da mukami, ga ni ɗaya daga cikinsu. Haka su ma wata rana za su zo fa su ma fa ba su da mukami. Kuma wannan layi da suka ɗaura, in ba masu hankali da suka shigo ba, shi za a yi tabi, sai dai su ma su gansu sun shiga cikin sarƙa, sun shiga cikin wahala. Don abin da ka shuka ba shi za ka girba ba. Ka taɓa shuka alkama ka girbi ƙarangiya? Idan ka shuka ƙarangiya kuma kai ka san dole sai ko kana so ko baka so wannan barkonon sai ka ɗiba. Duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata shugabanni su gane, su dinga adalci, su dinga yin tausayi. Yanda yake su ma wata rana za su zo suna buƙatar adalci, suna da buƙatar tausayi. Da yawa daga cikin mutane wanda suka yi gwamnati da yanzu suna nan suna ta gudu, kamar yanda su ma waɗanda suke kai ɗin yanzu da ai ba sa kai. Duk wannan darasi ne ya kamata jama'a su koye shi. Muna kira ga alƙalai azzalumai waɗanda suke cikin alƙalai, waɗanda haka akwai alƙalan fa 'yan Kwankwasiya. Shi kawai da an kai musu zuwa za su ɗaure su. In an yi waye su ce hannunsa a ɗaure yake. To in Allah da hannun nasu sai an ɗaure su. Domin lokaci ne kawai an ware su, su ko me ake ba su ko suka yi suna irin wannan da an kai ka kawai kurkuku za a kai ka a ɗaure ka. An san su, sun san su. Wasu ma an ce har zuwa wajen wannan shashashin suke masu wajen fim ɗin nan, wajen da ake tace tacen fim ɗin nan, su je su ɗauki hoto da mai kama 'yan Kwankwasiya. Wannan gwamnatin ba za ta zauna har abada ba. Kada ka yi mamaki wannan ɗan kwankwasiyar da ka raina ɗan wake ne ana juyawa ya taso sama. Ka zo kuma ka rasa yadda za a yi. Ko mu ba kunya ka za mu ji ko tsoron ka ba, yanzu ba da babu komai muke ba wanda muke jin kunya sa, ba wanda muke jin tsoron sa.
To injiniya Dr.
Da yara da suke masu ɗamara suna nan a ciki, ba abin da suke sai kawo mana bara.
Rabi'u Musa Kwankwaso, duba ga lokaci, a cikin minti 1 me kiranka na ƙarshe a daidai wannan lokaci?
To, kirana na ƙarshe, na farko dai in gode wa jama'a. Na biyun su in taya iyaye da Ɗalibai masu tafiya karatu da dukkanin jama'ar jihar Kano murna, kuma in kira ga su musamman masu tafiya su yi amfani da wannan dama su zama wakilanmu, ambassadors ɗin Kwankwasiyya, ambassadors jihar Kano da Najeriya da baki ɗaya. Kar ka je ka yi abin da ƙasa ba ta ce ka yi ba. Kar ka je ka yi wani abu wanda za ka jawo kanka kunya ka zo ka ja mana kunya. Mu a shirye muke bisa ga ƙa'idoji mun ba su su sa mana hannu. In kai abubuwa waɗanda suke babu daɗi, dama kowa zai tafi da tikitinsa da return zai tafi. Return. Mun yi shiri karatun ya fi wata 12, ta kuma tikiti wata 12 ce. Amma mun shirya mun yi komai. Duk sanda suka ga wani muke so ko mu muka ga ya dace, wanda duk ba haka muke so, so muke kowa ya gama karatunsa. Amma dai su yi haƙuri su tsaya su gama karatun nan su zama mutanen kirki, su dawo mana da amsoshi, su dawo mana da za mu shirya a gyara Kano, a gyara Najeriya. Kuma suna can su rinka zura ido suna ganin me yake faruwa a duniya, me yake faruwa a nan, duk abin da ya kamata su sa baki ko su yi. Yau duniya ta zama ƙaramin ƙauye ake cewa, da wannan wayar taka duk abin da ake a duniya kana gani, da talabijin, da rediyo, da 'yan social media, duk abin da ake a duniya yau kana kallo. Saboda haka muke son mu gode musu, ko muna gode wa yayyansu wannan da dubban nan da na yi magana, mun gansu mun ga aikinsu. Da yawa sun baro ƙasashen duniya sun shigo Najeriya, sun zo jihar Kano musamman a zaɓen gwamna sun yi aiki. Da yawa wanda suke a waɗansu jihohi sun shigo, haka waɗanda suke a nan sun tsaya sun yi aiki a cikin harkar siyasa domin tabbatar da tsari. Kwankwasiya mu a gurinmu ita ce Kano, Kano kuma ita ce Kwankwasiya. Haka tsarin yake tafiya. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama, kuma muna godiya ga duk waɗanda suka taimaka mana, wanda ba sai na faɗi sunansu ba. Aiki ne mutane da yawa suka yi, ba wai maganar kuɗi ba ne, wani lissafin kuɗi yake za a kashe miliyan ko waye kaza, amma babban ma aikin shine yanda aka tsara aka saita abubuwan nan har aka zo aka kawo nasara, wanda muke sa ran Allah ya yarda jibi za a zo a rufe wannan chapter ko mu haɗu wata.
To ma saurare, a daidai wannan gaba muka ka ƙarshen wannan tattauna tamu da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano.